Tijjaniya, annabi ne ya bai wa Shehu Tijjani ɗariƙan nan, hijira tana da shekara 1196. Ya gan shi kuru-kuru a Abu Sangun a Shallala wajen Algeria. Kuru-kuru, wanda ya ce ba a ganin annabi bayan ya rasu, wannan ba a magana da shi. Shehu Ibrahim ya sha faɗa, ra'aitu Rasulullahi nasabi annabi safirun lahu fil kainati mukhassis. Na ga annabi sallallahu alaihi wasallama ya rubuta mini cewa ya turo ni ne ambassador a duniya. Kuma ya ce ra'aitu Rasulullahi jari bugiyati ma ga ba ni dara barran wala bara. Na ga annabi sallallahu alaihi wasallama tun ran da na gan shi bai sake ɓuya mini ba, ko ina waje ko ina ruwa ko ina tudu. Da ganin annabi halal ne, ana ganin sa har gaba da gobe na.
Amma in kai kuskuren ilimi sai mun maka raddi, ko ka mutu ko kai rai. In kai ƙarya cikin addini ko wajen tafsiri ko wani hadisi sai mun maka raddi. Ka ji haushi, ɗaliban ka su ji haushi, duk wannan ba sai dame mu ba. A raddi za mu yi maka, ko wani tantama ba za mu yi ba. Wannan shine ka'idar sunna. An gane ku? Shi yasa kaga duk abin da Dahiru Bauchi ke yana yawo, ko da jiya ma an ce ya zazzagi marigayi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi. Abin inda a ce irin yadda yake mu haka muke, da mu ma sai mu kira wa'azi yau mu ce za mu yi wa'azi a Gadon Kai. Akwai wanda ya sai hana mu ne? Babu shi. In shi ya zagi marigayi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, kuma idan muka ga dama sai mu zagi wani daga cikin waɗanda yake girmamawa. Ba za mu iya yi ba muna so. To amma wannan ba shine da'awar ba. Sai dai mu kalli kuskuren da ya na ilimi sai mu masa raddi. Mu kalli shirman da ya cikin addini sai mu masa raddi. Mu kalli fatawar da ya yi mu masa raddi. Fasarar da ya ba daidai ba sai a masa raddi. Kuma sai in ya isa ya nuna daidai din kuma ya kasa, sai dai ya je buge da zagin marigayi shi a gaban abu. Ina fata mun fahimta. To kaga wannan mu ko ba za mu zo mu ce yadda ka sa Abubakar Gumi kaza kai kuma kaza, babu da wannan lokacin. Amma duk abin da mutum yayi na kuskure muka je sai mu masa raddi. Mu ce a can gurin yawa Allah ƙarya, a can yawa manzon Allah ƙarya, a can ya saba Imam Malik, ya saba Shehu Usman bin Fodiyo, yayi kaza yayi kaza. Mu faɗi dalilan mu ko mu zauna lafiya, ba wanda ya sai ce mana komai. Kuma ko mutum ya yi fushi ko kar ya fushi, duk ba mu dawo ba. Wallahi ba inda aka damfari mutane musamman a nan garin, wai kawai a ce ma yau ga wani shehi wai in ya yi fushi da kai zaka rasa kaza. Damfara wallahi, damfara. Shehin da a garin ka kila an samu shehunan da suka fi mai rubuta ba. Saboda haka duk karere ne, ya kamata mutane su tsoron Allah. Duk wannan abin da za ku rubuta, ku rubuta ku sha na hatimi na waye, mutum kawai na rina cikin sa ne da tawada. Bakin gawayi kawai ke sha. Allah wallahi ko shakka ban yi cewa bakin gawayi ke sha. Rubutun shan da malamai suke magana akai cewa a yi ko ba za a yi ba, aka samu asar daga Abdullahi da Abbas ya ce a yi, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce ko ya halatta a iya yi. Rubutu ne na a ce ayar Qur'ani tsantsa aka rubuta. Ko wannan abu da Abdullahi da Abbas ya faɗa ba sahabbai ba su yarda da shi ba. Ko wannan abu da Ibn Taymiyyah ya faɗa ba dukkan malaman sunna suka yarda da shi ba. Ya saba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karra. Kasancewar Ibn Taymiyyah ya faɗa ba shi ke nuna ya zama hujja cikin addini ba. Ina fatan kun fahimta. Ka san bambancin tsakanin da'awar sunna da da'awar bid'a? Ita da'awar sunna tana kulla alaka tsakanin mutane da dalilin shari'a, Qur'ani, hadisi. Amma da'awar bid'a kuma tana kulla alaka tsakanin mutane da mutane. Ina fatan kun fahimta. Duk wanda yake wata dariƙa ba wai ana kulla shi ne tsakanin shi da annabi kai tsaye ba, ana kulla alaka tsakanin shi da wa? Shehin wannan dariƙar. Za a ja kunnen sa kar ya saba wa shehin annabin sama da jin kunnen da za a yi masa cewa kar ya saba shehin dariƙar, sama da yadda za a ja kunnen sa cewa kar ya saba annabi. Kullum in kai kaza shehi zai fushi da kai, in kai kaza zai fushi da kai, shehi zai fushi da kai, ba ma inda za a kawo maka maganan annabi. Kuma in ka zo yin zikirin a ce ka halarto kaman ga shehin yana kallon ka, kaga bauta ce kenan fa kake, bauta ce, shirka ce wannan. Ya kamata mutane su kiyaye. Amma da'awar sunna ko babu ruwanta da kulla alaka tsakaninka da wani malami. Yanzu misali muna ganin girman Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, muna ganin girman al-Imam Ibn Kathir mai tafsiri, muna ganin girman Ibn Jarir Tabari, muna ganin girman Imam Malik Ibn Anas, muna ganin girman Imam Shafi'i, muna ganin girman Imam Ahmad.
Bin Hanbal, muna ganin girman Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, muna ganin girman Sheikh Usman ibn Fodiyo. Dukan waɗannan ba suna da girma da mutunci a idan mu ba? Muna ganin kima da darajar marigayi Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi, Allah ji kansa da gafara. Duk wannan ba suna da kima da daraja a idan mu ba? Amma akwai wanda muka mayar muka ce maganar sa duk abin da ya faɗa, ko mun sani ko mun sani ba, ta zama hujja. Yau yau ɗin nan kafin a tashi mun saba Sheikh Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, mun saba masa. Saba masa da muka yi shi da baya da mutunci a idan mu? Yana da mutunci, amma dalili muke bi. To shine bambanci tsakanin da'awar sunna da da'awar bid'a. Da'awar bid'a ko idan shehi ya faɗa ba kai ba saba masa, ko ka gane ko baka gane ba, shi shehin ya gane. To tunda ya gane ni ma ai mun bayani mana in gane. Ko ka sani ko baka sani ba. Wai za ga malamin kai da wata barna sai a ce wai ka kaddara kai ne ka ga barnar, amma ka kaddara ba barna bace ba. Wannan wani ran abu ne haka ya zama damfara kenan. To shine bambanci tsakanin da'awar sunna da da'awar bid'a. Duk Ahlus sunna in ka ci mutuncin malamin sa zai ji babu daɗi, amma ba shi ke nuna ya zare takobi bai yaƙe ka kawai dan ka ci mutuncin malamin. Amma idan ka karya ka'idar sunnar Manzon Allah zai iya zare takobi ya yaƙe ka. Ka'idar sunna kenan. Amma ba wanda za a ce wai an zagi malamin sa bai ya ji daɗi, ya zama malamin baya da kima a wurinka kenan. Amma an zagi malamin ka zaka ji babu daɗi. Ba daɗi mu ji wani mutum ya zo ya zagi Shehu Usman ibn Fodiyo, ya zagi Abdullahi na Gwandu, ya zagi Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, Ibn Taymiyyah, ya zagi daidai da marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Mu ji ya zagi wani malami daga cikin malaman sunna a da ko a yanzu, ba za mu ji daɗi ba. Amma ba za mu ɗauki takobi ba don kare wannan malamin mu yaƙe ka. Ba kuma za mu kafa dandalin wa'azi ba don ramawa malamin mu zagi. A aƙidar mu baka yi daidai ba, amma ba mu da lokacin da za mu baka ansar dan ka zage shi kaɗai. Amma in kai kuskuren ilimi sai mun maka raddi, ko ka mutu ko kai rai. In kai ƙarya cikin addini ko wajen tafsiri ko wani hadisi sai mun maka raddi. Ka ji haushi, ɗaliban ka su ji haushi, duk wannan ba sai dame mu ba. A raddi za mu yi maka, ko wani tantama ba za mu yi ba. Wannan shine ka'idar sunna. An gane ku? Shi yasa kaga duk abin da Dahiru Bauchi ke yanzu yana yawo, ko da ma an ce ya zazzagi marigayi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, abin inda a ce irin yadda yake mu haka muke da mu ma sai mu kirawo wa'azi yau mu ce za mu yi wa'azi a gadan kai, akwai wanda ya sai hana mu ne? Babu shi. In shi ya zagi marigayi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, kuma idan muka ga dama sai mu zagi wani daga cikin waɗanda yake girmamawa. Ba za mu iya yi ba muna so. To amma wannan ba shine da'awar ba. Sai dai mu kalli kuskuren da ya na ilimi sai mu masa raddi, mu kalli shirman da ya cikin addini sai mu masa raddi, mu kalli fatawar da ya yi mu masa raddi, fasarar da ya ba daidai ba sai a masa raddi, kuma a ce in ya isa ya nuna daidai din kuma ya kasa, sai dai ya je buge da zagin marigayi shi a gwamnati. Ina fata mun fahimta. To kaga wannan mu ko ba za mu zo mu ce yadda ka ce Abubakar Gumi kaza kai kuma kaza, babu da wannan lokacin. Amma duk abin da mutum yayi na kuskure muka je sai mu masa raddi, mu ce a can gurin yawa Allah ƙarya, a can yawa manzon Allah ƙarya, a can ya saba Imam Malik, ya saba Shehu Usman bin Fodiyo, yayi kaza yayi kaza. Mu faɗi dalilan mu ko mu zauna lafiya, ba wanda ya sai ce mana komai. Kuma ko mutum ya yi fushi ko kar ya fushi duk ba mu dawo ba. Wallahi ba inda aka damfari mutane musamman a nan garin, wai kawai a ce ma wai ga wani shehi wai in ya yi fushi da kai zaka rasa kaza. Damfara wallahi, damfara. Shehin da a garin ka kila an samu shehunan da suka fi shi daraja da mutunci, ko cikin wanda suka mutu ko wanda suke da rai, amma a razanar da kai da wani mutum can baka san daga inda yake ba, a baka tsoro a ce maka kaza. Nan gurin wani zai taso daga Senegal ya zo ya ce yana fushi da mutane, wai shehin sa na fushi da mutanen Kano dan sun ƙyale masallacin sa ya rushe. To shi ya gina mana ba, ba karama ce da shi ba, a ga masallaci ya ginu. Ko ƴaƴansa su gina mana. Dan Allah idan an tambaye ku da su ƴaƴansa da suke zuwa wurin ku daga Kaulaha su zo Kano, da ku nan mutanen Kano, wa Shehu Ibrahim ya fi so? Su kuma ƴaƴansa da ku mutanen Kano da Shehu Ibrahim wa suka fi so? To sai masallacin babansu ya rushe sai su ginawa sai sun zo nan wurin ku.
Tsakani da Allah, idan suna ganin girman mahaifinsu ba sai su gina ba? A Senegal ba ƙasar noma ba, sai su yi noma ba, su yi leburanci, su yi meye, su gina. Manzon Allah da ya tashi gina masallacinsa, ba ga hadisin nan cikin Bukhari ba, da me ya gina? Ba da kuɗin hannunsa ba? Farashin da ya sai filin kuɗin hannunsa ne. Mai masallacin ya ce ga fuloti sadaka, ya ce a'a, zan saya tunda ina da shi. To kawai sai wani ya taso daga nan wurin, idan kana son ka yi masallatai daga nan kafin ka je Senegal, dan Allah masallaci 100 nawa zaka ko dubu nawa? Duk ka ƙetare. Ga waɗansu a nan cikin ƙasar Karaye suna buƙatar masallaci, nan cikin ƙasar Rano ana buƙatar masallaci, ƙasar Tudun Wada ana buƙatar, Sumaila Wudil ana buƙatar masallaci.
Ga yana mu a Ja'in ya.
A nan Ja'in ma ana buƙatar masallaci. Wai kawai sai ka tafi can wurin ka je ka gina wani masallaci a wani wuri inda ba masallata. Kuma kullum wai idan aka ce wai za su yi fushi da kai, kai ko kana ciki ne yanzu kake jin tsoron kar su yi fushi da kai. Mu yau sama da shekara 20, waɗansu shekara 30 ma duk mun yi tawaye kuma sun kasa fushi da mu. Haka ya kamata duk mutum ya gane. In babu su sani ba, mun nanata, wallahi mun yi tawaye ga kowane shehi. Duk wannan shehunan na ɗarika na sufaye mun yi tawaye, ba ma yi. To me zai faru? Sai mutum ya ta jin tsoron abin da babu. Ya halatta a rubuta suratu Yusuf a sha dan maganin farin jini? Bai halatta ba. Yaya za a kwatanta kyawun sura na Annabi Yusuf alaihi salam da kyawun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Annabi Yusuf, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari cikin hadisin Muslim, hadisin Isra'i, cewa a daren Isra'i ya ga Annabi Yusuf alaihi salam an ba shi rabin kyau. Rabin kyau, abin nufi rabin kyawun bil adama ko rabin kyawun da ake ba yan adam ko rabin kyawun halittu aka ba shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma an ba shi dukkan kyau ne ai. Ai ba za a kwatanta su ba, za a kwatanta ba. To amma sai ka ce me yasa mata ba su yi cari ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba irin yadda aka hikaito mana sun yi da Annabi Yusuf? Ina fata an fahimta. Nan gurin kuma sai ka ce cari da mata suka yi ga Annabi Yusuf alaihi salam jarraba ne, Allah ya so jarrabe shi ta wannan hanyar. An gane ku? Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai kuma Allah ya kare shi. Ai babu wata mace da za ta ga manzon sallallahu a duniya bata tana ƙaunar shi a zuci ba. To amma maganar su yi wannan carin irin wanda aka yi lokacin Annabi Yusuf alaihi salam, wannan kariya ce kuma daga Allah. La Allah ce wallahu ya'timuka minan nas. Ya kare shi dan saboda wato hikimar da shi Allah ya ga dama. Ina fata an fahimta. Kuma shi so wani lokacin ba dan kyau ba ne ake yin so. Shi yasa aka tambayi wani mai hikima cewa me kyau, sai ce kyau shine so. Definition din kyau kenan shine me magana ta kare. Ina jin kun gane ai.